To dan Allah dan Annabi, dukkan wanda ake ganin cewa cikin 'yan takarkarinmu ko mutum ana ganin ya laifi, muna roƙon mashi arziki, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Idan akwai wani abu, mu a zo a same mu a gaya mana. Ina tabbatar muku da cewa babu wani wanda zai gagare mu da ba da shawara kuma in har Allah su yarda. Ba dan mun isa ba, amma dai suna ganin kiwon mu, duk ko mun girman mutum za mu iya samu shi ba shawara kuma ya yarda in Allah su yarda. Ba isa mu bace ba, Allah ne ya isar da mu. To da wannan muke ƙara roƙo, dan Allah dan Annabi, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Duk wanda yake ganin an ɓata mashi, yaro ko babba, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Gobe idan Allah ya kai mu, ba zai taɓa yiwa ba a ce yau kai ne kaza, jibi kai ne. Duk lokacin da ko kai ne jibi, kai ne gobe, kai ne waye, akwai da za su kai ga cewa dai ba dai kai ba ne ba. Saboda mun gani ga magabatan mu ga su nan da yawa. Saboda haka idan aka ce wani na can, wani na can, to a yi haƙuri, wanda Allah sai yake can ɗin, to shi ma a goya mashi baya, ba zai dinga zama ba shi. Kila yau kuma gobe a ce kuma wani a nan yake, to shi wani can sai zai goya muku wannan baya. To haka an samu zumunci kenan. To kada mu yadda mu riƙa rarraba kawunan mu. A zanna a duk wanda Allah ya ba shugabanci, a goya mashi baya, a taya shi da addu'a, a taya shi da addu'a, Allah ya mai jagoranci.
Da naka ne mu duka za mu dangwala.
An da ka buga a hankali.
Sani Aminu ɗan
Mata suka gane tozali.
Sani kusa da takace.
Rani haɗiye ta kwalkwali.
Sani Aminu ɗan
Sarki aka wa amawali.
Sani kusa da takace.
Dawisa ado da kyalkyali.
Sani Aminu ɗan
Ibrahim Liman ya ce da ni.
Sani kusa da takace.
Waka daidai da zamani.
Sani Aminu ɗan
Ma'ana in yi batun yabon gwani.
Sani kusa da
Shi ya ɗau nauyi babu lamuni.
Sani Aminu ɗan
Dan kwara da maganin gara.
Sani kusa da takace.
Basara akin gwamna ya dira.
Sani kusa da
Gwamna mai zana baki ya fassara.
Sani Aminu
Ga Abubakar kusa da na tara.
Sani kusa da
Garkuwa ya tara 'yan tara tara.
Sani Aminu ɗan
Na hauro nan gurin mu gaisa da mutane, mu yi muku godiya, mu kuma yi muku ban gajiya. Domin da aikin da aka yi yau da wanda za a yi ranar Asabar, mu haɗa mu ce muku mun gode, Allah saka ma kowa da alkhairi. Domin na tabbatar da cewa ranar Asabar kamar yanzu sai dai ba da labarin cewa an yi zaɓe na ƙananan hukumomi, kuma ƙaramar hukumar Kusada ta ba da ƙuri'a fiye da yadda ake tsammani. Jama'a, za a yi haka? Za a yi haka? Ƙarfe nawa za mu gama zaɓe? Ƙarfe nawa za a gama zaɓe? Wanda ya ce ƙarfe 10 ya ɗaga hannu. Wanda ya ce ƙarfe 12 ya ɗaga hannu. APC! Tsakani da Allah, ƙaramar hukumar Kusada, mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa ya yi mana komai wanda ya kamata mu saka mashi da alkhairi wajen zaɓen jam'iyyar da yake shugabanta. Muna alfahari da shugabancin shi, kuma za mu ci gaba da alfahari da kuma mara mu jam'iyyar APC baya a ƙaramar hukumar Kusada bi izinin ta'ala. Muna kuma ƙara jaddada ma al'ummar ƙaramar hukumar mu cewa shugabancin ma ƙaramar hukumar Kusada kan mu haɗe yake, ana zaune lafiya. Kuma shugabanninmu da suka shigo daga wata jam'iyya ta PDP ko NNPP ko ma wata irin jam'iyya ce da suka shigo, suna ba mu haɗin kai, suna ba mu goyon baya, ana zaune lafiya. Don haka magoya baya, muna kira gare ku da cewa ku taimaka ma wannan shirin namu na zaman lafiya domin a samu a zauna lafiya, a samu ci gaba da kuma ƙaruwar arziki a ƙaramar hukumar mu ta Kusada. Jama'a, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi.
Tauri yunkura. Jabir taki gata ga masara.
Sani Aminu ɗan
Wani rabin gali ka san da ni. Idan mutum ɗaya ya iske zamani.
Sani Aminu ɗan
A yanzu sun fi dubu sanar da ni.
Sani kusa da
Daga mutan sirmati da lamuni. Masu jarkanwar uba da magani.
Sani Aminu ɗan
Usman murna ikarkaya da ni.
Sani kusa da
A kwamishinoni namu ne gwani.
Sani Aminu ɗan
Daga
Iyayenmu mata, iyayenmu, salamu alaikum wa rahmatullah. A zahiri yau ne ta tabbata, ta ƙara tabbata. Jiya muka je mazaɓar Boko inda ɗan takara ya hito, yau gashi kuma mun zo mazaɓar da ɗan takarar mataimaki na ya hito. Abinda aka yi Boko an yi shi Kusada, kuma kowane mazaɓu 10 da muka.
Zagaya sun karɓe mu hannu biyu, sun yi duk abin da ya kamata, sun yi kwansu da kwarkwatarsu, sun yadda, sun aminta za a shiga wannan zaɓe da goyon bayansu da yawunsu da amincewarsu cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna fatan Allah ya sa a yi wannan zaɓe lahiya a gama lahiya.
Amin.
Kusada ita ce babban birni na wannan karamar hukuma tamu, kuma ita ce hedikwatar mu wanda muke alfahari da ita ƙwarai da gaske. Saboda haka abin da za mu ce a gare ku shine mu yi godiya a gare ku, ko mu tabbatar muku yadda aka yi to kwai da kwalkwata aka nuna mu goyon baya, aka nuna goyon baya da ƙauna da soyayya a gare mu. Da izinin Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu a ce kwamma da aka yi, a ce kwamma da aka yi. In Allah ya so ya yarda, dama Kusada garinmu ne, garin alfaharinmu ne, ko muna alfahari da shi, muna alfahari da al'ummar da ke cikin wannan gari. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da wannan soyayya da wannan halacci da aka mamu. Allah ya saka da alkhairi.
Mun fatan Kusada nan, ko kwaje samun sale baya nan. Har da Yusuf Umar Kusada nan. Sakataren fatin mu can da nan. A gaida yin lida Salmanu gashi nan. Kuce da mata ga gaje Garba nan. Kun ji Umar lidar Kusada nan. Ga Kabiru Abu ɗan Kusada ne. Kun ga shi kan toman wajenmu ne. Sa'adanu Sani Kusada ne. Kun ga Jabir Dagun Aminu ne. Har da NA Sadiku namu ne. Halilu Mamman Boko gwaninmu ne. Da Ibrahim Isa Manja ne.
Wani abin da za mu ƙara yi ma Allah sai godiya. Gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna mika godiyarmu ga al'ummar Yashe da kewaye baki ɗaya, irin goyon baya da haɗin kai da kuke bamu a duk lokacin da wasu baƙi suka halarce mu, musamman irin baƙi da suka wannan wuri a halin yanzu. Kuma magana ta gaskiya, mu Yashe ko ba a zo kamfe ba, to za mu zaɓi jam'iyyar APC. Wannan ya zama dole ga ɗan halak na Yashe, dole ne, domin gwamnatin jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Raɗa, wallahi ba za mu taɓa mancewa da wannan gwamnati ba. Shekara 10, 15, 20 a baya, ko suna, ko addu'a mutuwa, ko ɗaurin aure, ko sallar jam'i, wallahi babu sallar da za a yi garin nan ba a roƙi Ubangiji Allah shi kawo wanda zai sallar dam ɗin. Yau cikin hukuncin Allah an gyara mana dam ɗin namu. Duk wanda ya leƙa cikin shi, ruwan da ke taruwa a cikin dam ɗin ya linka sau biyu ko ma sau uku wanda ke ciki. Kuma a hanga a gani cewa mu ma yanzu muna ɗaya daga cikin mutanen da in za a yi lissafi a taimake su ta ɓangaren noman rani, ya zama wajibi a sa shi a ciki. Duk wanda ya zo zai wuce hanyar Kusada zai gani gashi na mutanen mu, kuma can gangare ma haka an kama noman rani. Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Kuma duk wanda ya zo ga asibitin Yashe, magana ta gaskiya zai taya murna domin an gyara mana shi. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah saka da alheri.
Ya Usman KTK yana ina? Ku kira a huta Musa Kusada na. Ma alin wali za mu dangana. Abban buhun wake na na adana. Ibrahim Liman ya ce da ni. Zuwa ga daidai da zamani. Shi ya ɗauki nauyin waƙar ya gwangwani. Haji Ibrahim Liman Kusada